Baki mun kai ban taɓa jin turare mai ƙamshi na tashi Allah.
Karfe min baki don Allah.
Ai azakuwa ku shiga duk Allah tana da kyau. Kai Alhaji namiji ne.
Namiji tsinanne ba mahaukaci.
Karyanka sai na kau da kanka yanzu na yi sanadiyyar komawa ta Agadez.
Wealthy, affluent, and opulent, a man falls deaf ears to his responsibilities. Stubborn, difficult, and impossible.
Lafiya?
Daga yau ba na hana kallon TV a gidan nan.
Ai wallahi baka isa ba.
Ai ba daga gidan ubanki aka siyo aka kawo ba.
Sai me? Sai me dan mun tafi.
Dama haka zaman yake, wanda duk ya sa'a shi zai
To Allah ya tona muku asiri.
UK Entertainment presents Ali Nuhu and as Garbati.
Munafuka. To dukiya ta dai ba za ta ciwu ba.
Dama ni wallahi na gaji. Zaman gidanka banda zaman ruwa babu abin da muke ci.
Ke bari in gaya miki wani abu kat. Iyaye na da suna raye wallahi ba su ci dukiya ta ba balle ke.
Allah ya nuna muku ƙarshen ku. Sai dai a nemi wani sarkin.
Ali Nuhu and as Garbati.
Yaya zan shigo gidana a riga hasken?
Kaki batun banza ba namiji ba ni son batun banza.
Yanzu shi wannan jiken naka me zan yi da shi?
Zuwa za ki riga hannun ki kika dan mulmula sai ki shafa. To in Allah ya yarda namiji za ki haifa.
To idan na tashi namijin ya ki samuwa kuma na zo na haifi mace ba.
A'udhu billahi, yake irin wannan maganar.
Ana sa albarka ake nema ba wani mace ko namiji
Da Allah rufe mun baki.
Ali Nuhu and as Garbati.
Wato na auro shuwa kai ma sai ka auro shuwa.
Jininmu ne ya haɗu da mana.
Wallahi jinin nan sai ya rabu. Ga gidan su Haji Hadiza, ka je ga 'yan mata nan kitika kitika a gidan nan sun rasa ma'aura.
Superstitious and mythical, he gets entangled in a web with his two wives.
Ya dai Hajiya? Ina zuwa. Yanzu lissafi nake. Idan na kammala lissafin zan zo same ki a falo sai mu hira. Kin ji?
A'a, ka bari in taya ka lissafi.
Duk tawa.
Kuɗi, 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 kuɗi.
Alhaji, abin har ya kai haka? Amma kuwa an ji kunya.
Garbati featuring Ali Nuhu, Rakiya Musa, Rahama Sadau, Ummi El Abdul, Rabi Daushi, Alasan Kwalle, Maryam CTV, and the fast rising actor Shamsu Dangiya.
Kawai ni na zo ne ka bani jari saboda ni na gaji da wannan zaman wahalar da nake.
Kai idan zaka je kai ilimi ka je kai ilimi. Ba zai yiwu da ni da kai mu tashi a tutar babu ba. Gaba ɗaya mu tashi a jahilai, ni jahili kai jahili.
Garbati, the house is on fire and hell is let loose. Garbati, Yasin Awal, screenplay by Fauziyya D. Suleiman, produced by Umar Kofar Mazugal, story and directed by Yasin Awal.
Wa innahu subhanahu wa innahu
Get your copy to see how the drama unfolds. Garbati.
Ba kowane saurayi nake kula ba, musamman talaka. To me na sama ya ci balantana ya bani ƙasa.
Allah gafara can. Wa ga miki cewa ina son aure talaka?
Wai matar taka ni kake kalla kake ce mun zuwa matsayin matanka?
Kar ki raina mun hankali mana. Kin san na riƙa kashe kuɗi na?
Ashe ƙaryan banza kake yi. Ashe ba za ka iya ba. Kai na fi ka tashanci, 'yar tasha ce ni ta gaske.
A lady is lost and confused. Faded Productions presents Duduwa.
Ya sunanki? Sunana Nancy. Iyayena suna US, San Francisco. US? Ba Bahaushiya bace ni.
Ƙarya fa ta yi a ce.
Sunanta Duduwa.
Duduwa kuma. Tabbas kuwa. Me za ki je ki yi a Dubai? Kin ga ki tafi Island.
Dole rufe man baki, ina kika taba zuwa Island? Ina kika taba zuwa in ban da ƙauyen ku?
Na taba zuwa Nijar ma. Ce ma Nijar ɗin ai har mai muje na je.
Duduwa.
Da zai zama gaske hakika da zan ji daɗi sanadin murna takarwa.
Mafarkinka zan so ka faɗa in ji batunka in yi daidai in ma addu'a rabbi ya tabbatar.
Jiya na kwanta barci na sai na yau mafarki amma nake matsayin mata na biya sadaki an daura auren mu da ke har an kai ki ɗaki na zauna a kujera kin kawo girki daga ƙarshe sai barci na yau kan gadonki bayan na buɗe ido sai na gane mafarki nake.
Duduwa.
Charman dudu, charman duduwa.
Char magadeni ne dan uwan duduwa.
Duduwa.
An Uzi concept movie produced by Abdul Aziz Dan Small, produced by Abba Miko Yakasai, and directed by
Awal D Yakasai.
Ba ni hanya, ba ni hanya.
Ya nake jin hayaniya haka?
Ƙanina ne mata suke rigima a tsakaninsu.
Ban ana ka tara yara irin wannan ba ƙanana.
Ƙanina ne fa, ƙanina ne. Ba ni minti ɗaya, minti ɗaya. Kai, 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 mama na ta zo. Ke ce kaɗai wadda ta san cewa zan aura. Idan aka zo aka tattare da ke yanzu kina rigima, magana ki aure na dawo shi.
Da saurayi ya yaudare ni. Wallahi gwanda ya mutu.
Duduwa.
Coming
Ina can ina rayuwata cikin jin daɗi. Ashe ban sani ba farin ciki na ya tafi ya bar ni.
Ka yi haƙuri, kada ka saki ka rigima da kowa.
Ɗaurin Zato, Mai Nakiya.
Mai nakiya, mai nakiya, mai nakiya zuwa yar ki fada. Shekaran jiya na zo in na saka mata hai. Da mutanen farko jinjirin su ya girman bishiyar nan.
Maganar nan gaskiya ne.
A'udhu billahi.
Maganar nan gaskiya ne.
Idan mutumin da in ya ci abinci. Idan mun ci abinci ba sakace muke ba, ka dan ɗauko dan nama ko? Ka dan sakato nama ko? To mutanen da in suka yi sakace sai ya sakato giwa, wani ya sakato bauna.
To da me yake sakato ranka da me yake sakato ranka?
Mashi. Na mashi.
Ga wani sabon ɗauri wanda ya fi ɗaurin alƙali. Sun ci dubu sai ceto, sun ci komai, sun ƙwace komai.
Kawai ki buɗe ki fito ki ce mun barauniya.
Allah dai yana sama yana kallo.
Ya gama sa kai ya ai tunda ya bani saki a hannuna na sake ki.
Sun biki, sun mangare, sun ƙwace, sun ɗaure ba tare da sanin akwai wani ɗaurin ba. Mai Nakiya. Daga Ƙofar Soro Productions.
Duk abin da ke so na siyan maka.
Alhamdulillah. Farko dai akwai wani gida farkon shigowa gari.
Oh, gidan Malam Haruna.
Ɗaya, na ji ɗaya.
Akwai kuma wani gida a nan baya, kusa da gidan wani makaho.
Gidan ɗan iya.
Biyu, za ku sai kasuwa?
Babu kasuwa.
In duk garin nan za ku saya zan sai muku. Yanzu abin da za a yi ɗauko buhu na sai muku.
A'a.
Kai ni ɗin raina ne zan iya rama ma biyu. Tunda kace turawa in kama rabi.
Ɗaurin Mai Nakiya. Cikin shirin Adam A. Zango, Suleiman Bosho, Rabi'u Rikadawa, Binta Ƙofar Soro, Rabi'u Daushe, Mustapha Nabraska da Fati Baƙuwar Rarara. Shi kenan sun gama shikar sun miƙa masa tsabar.
Ai in dai ba za ki ci kasuwa ba to an rage min kallo.
Ka daina kallanta daga yau.
Kama gaban ka.
Ai da a hana ni kallon wannan gwara karɓe min gona.
Dan na ma shan wallahi.
Macuta kawai azzalimai, banda zalunci muku aje.
Wato abin da ya faru Zulai, wata cuta ce ta kama zuciyata ta balle-balle. Na nemi magani a garin nan kaf. Zulai, an ce ke ce mai wannan magani a hannunki.
Ani ina da wanda zan aure.
Ke! Har ki ga magana banzan gurin.
Mun kai da munafiki ne kai, Allah ya yi maka.
Bismillah.
Mai Nakiya, labari Adam A. Zango, shiryawa Hajiya Binta Ƙofar Soro, ba da umarni Awal D Yakasai. Ɗaurin Zato, Mai Nakiya.
Ba dole ki gaji ba. A kantin nan fa ke ce ki hau nan, ki sako nan, ki ɗauko wancan, ki sake haurawa, ki sake sakowa. A dole ki gaji. Bari in je ma yi wa Umma sallama.
Ƙarfe nawa ne yanzu?
Ƙarfe 10:30.
Ai ko ya kamata ka sani daga ƙarfe 8 na dare zuwa asuba lokaci na ne. Duk abin da za ka yi ya kamata ka nemi yarda.
Ba za ki raka ba kenan. Ko kin manta mun siyo mata abinci?
Ba zan je ko ina ba. Ka gani na gaji. Zan shiga ne in wanka in zan kwanta in bacci.
Shi kenan, bari in je in yi ban kwana. Assalamu alaikum.
Salamu. Har kun dawo?
Umma, mun dawo.
Sannun ku.
Ga abin da muka kawo miki.
To, madalla, an gode. Allah ya muku albarka.
Ni na ɗauka ma kin yi bacci.
Bacci Jamilu, kai ka fi kowa sani. Ba na bacci sai na yi wuridi na na gama tukuna. Tunda ku ba kwa iya yi, ai sai ai muku.
Haka ne, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin. Ka gaida Basma.
Yawwa, ai ta shiga wanka ne ma abin da ya sa ba mu shigo tare ba kenan.
Au, ba komai. Ka gaishe ta to.
To za ta ji.
Na gode.
Eh. Bari in shiga, dare yayi.
To shikenan, sai da safe. Au, na manta. Ɗazu Rayya ta bugo min waya ta ce ta neme ka, ta neme ka a waya bata same ka ba. Amma tana gaishe ka.
To ina amsa, amma ba damuwa ma zan kira ta insha Allah.
To shikenan, sai da safe.
Basma. Basma. To, bai shiga wankan ba ne kuma?
Me ake yi da uwar miji? Gaba na ta zo ta tare mana a gida, na kasa samun sukuni in ci amarci na ma. Haka kawai ba gaira ba dalili. Bari in gaya miki wani abu. Wai da safe idan ya tashi sai ya shiga ɗakinta. Har mantawa da shi nake, ya zo ya fita ya je kasuwa, yana dawowa ɗakinta. Da daddare wai shi dole sai ya je ya ganta, sai ya tashi da daddare ya koma ɗakin. Ba sukuni ba kuma ke. Har sai da na fara yi mata fatan mutuwa.
Basma kenan, to ai kin gani. Gaba ɗaya ke kin san tsari na Basma. Kuma na yi ƙoƙarin in ɗora ki a kansa amma kin ki. Wallahi Basma, ɗan marigayiya zan aura.
Kin ji ki.
Ai ni duk mai aure na dama da sharaɗi. Sharaɗi na na farko shine mahaifiyarka tana raye, to idan har ka ce tana da numfashi to ka yi gaba. Domin ba za ma ka tsaya ba balle son ka ya shiga zuciyata.
Ke da kike son kuɗin nan? Sai dai mai kuɗi bai zo ba, yana zuwa gaba ɗaya za ki shige ni, za ki manta da wannan maganar da
To ai dama ke ma da kanki kin sani cewa talaka baya cikin ajanda na. Ai ni talaka babu ma yanda za a yi ya gani kuma sannan har ki samu ƙarfin gwiwan da zai zo ya tunkare ni ya ce zai mun magana.
To ni dai Allah ya haɗa ki da miji kuma da gida ɗaya da uwar mijin.
Ba amin ba. To idan kuma har Allah ya zo ya karɓi addu'anki, ina tausaya mata domin ta shiga uku. Shirin da zan je mata da shi ga wallahi kishiya ma albarka. Zan tashi.
Ah, tafiya za ki tun yanzu?
Gwara in tafi domin dama ina wucewa ne hanya ya biyo da ni tana. Tana bacci ne?
Wa? Wannan? Ai da'un fataken dare ne. Ba ta fa bacci da daddare sai da rana. Da daddare sai ga idan nan nata gashi gashi ta bi ta dami mijina da hira.
Na barki lafiya.
Bari in raka ki.
Me yasa kike kuka? Ai babu ba ta sa mutum kuka.
Na ce maka.
A'a, babu ba ta sa kuka. Ɗaya daga cikin abu uku shi yake sa kuka. Ko baƙin ciki, ko farin ciki, ko kuma ciwo.
Na ce maka babu.
Basma, idan za ki ɓoye wani abin da ke damunki, bai kamata ki ɓoye min ba. Saboda ni da ke ɗaya miki. Baƙin cikinmu da farin cikinmu duk ɗaya ne.
Ba abin da za ka iya kai a kai.
Ba abin da ba zan iya kanki ba, Basma. Duk wanda ya taɓa ki, ni ya taɓa.
Ba dai mahaifiyarka ba, ba dai Umma ba.
Umma, me ta miki?
Kawai Umma ba ta so na, ko kaɗan mahaifiyarka ba ta so na. Ba ta son zamana tare da kai.
Ki gaya min me ta miki?
Kawai ba ta so na, ba sai na tsaya na yi ma bayani abubuwan da take mun ba. Haba, haba, haba. Sai dai mutum ya yi ta zagina, ya ake so yi da rayuwata. Ni fa ko a gidanmu ba a zagina, ba zan zo na in zama abin zagi ba.
Zagi. Ni dai na san Umma tana da faɗa kuma tana da zuciya. Amma haka kawai ba ta zage ki ba, me kika yi mata?
Ah. Ni ce mai laifi kenan. Ba abin da ta yi. Eh, saboda ita ta haife ka, mahaifiyarka ce, ita ce mai gaskiya. Ita ba za ta zage ni haka kawai ba. Shikenan, na ɗau laifin, ni na yi mata laifi.
Ba haka ba ne, ni ban ce kina da laifi ba.
Ya fa isa haka. Ni na yi laifi, a ita ta haife ka. Na yadda. Kenan. Bari ka je ina. Ai sai ka sa ta hauni da duka. Eh, ta ce na kai ƙararta don Allah da Annabi ka rufa min asiri.
To ki gaya min me ta ce miki?
Ni kawai fa saboda ban kai mata abinci da wuri ba, kawai sai ta fara hauni da faɗa da zagi. Wai ni malalaciya ce, ita na rena ta. Ita ɗanta ba malalaci ba ne, bai yi sa'an aure ba, irin dai abubuwan nan da ta dinga fa.
Ki haƙuri. Kin san zama da iyaye sai haƙuri. Ni kaina lallaɓa ta nake saboda na san tana da faɗa. Kin ji ko? Bari in je in yi ban kwana da ita.
A'a, ka tsaya mana. Ai ni ya kamata ka lallaɓa, ba ita ba. Eh, yanzu ma idan ma ka je yanzu, za ta ce na faɗa maka wani abu ne, kuma kaga bai kamata ba. Ka bari in yanayin ka ya dawo fushi ya bar fuskanka sannan ka tafi. A lokacin ba za ta gane wani abu ba.
Amma kuma ban taɓa kwana ba tare da na je na yi ban kwana da ita ba.
Ai ba sai ka nuna mata wani abu ba, za ka ce baka dawo da wuri ba. Lokacin da ka dawo kuma tana bacci, ba ka so ka tashe ta. Amma yanzu in ka tafi, dama ta san akwai wani abu da ya haɗa ni da ita.
To abinci ba.
Zauna zan je.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana Umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Na jira jiya zuwanka kuma na ji shiru har ƙarfe 11. Ina ta jiran ka ban ga dawowarka ba, na ce to Allah dai ya sa lafiya.
Eh, jiya ban shigo gidan ba ne da wuri. Na kai wajen kusan 12 ma dai. Ina gidan mai gidana mun yi mitin a can. To kuma lokacin da na dawo sai na ga kamar dare yayi, bai kamata in zo tashe ki ba.
12?
Wallahi.
A'a, ku me yasa wai kuke fama ne wai da saurin rantsuwa ne? To, gaskiya in dai 12 ne kam na yi bacci lokacin.
Shi yasa ma ban tashe ki ba dama. Yanzu ma zan je dai kasuwa ne, shine nace bari in shigo in ji ko akwai wani abu da ke buƙata.
To, ba komai Jamilu. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Sai na dawo.
Da lafiya. Kai Jamilu. Ba 12 ka dawo ba. Ƙarfe 8:30 ka dawo, ido na biyu. Ka fara min ƙarya daga yin auren nan naka wata ɗaya? Haka ne. Aure mai nisan ta ɗa da mahaifiya.
Idan dai abin da na fi so ne ai kuskus ne. Amma kuma gaskiya Umma ba ta son kuskus, abin da ya sa ma nake ƙoƙarin in ga cewa na daina yawan cin kuskus kenan. Amma ba idan na yi tafiya ba ni da abinci illa shi.
Allah sarki. Ba da. Ah, Umma.
Eh? Ah, Basma.
Na'am.
Wannan fa?
Abincinki ne, ai ɗakinki na nufa.
Ikon Allah, me kika dafa?
Kuskus Jamilu ya ce in dafa.
Kuskus. Ai shi ya fi kowa sanin cewar bana cin kuskus. Ni ko ganin shi ma fa bana sanyi. Kin ga kawai mayar.
To.
Dan Allah, Basma, ina taliyar nan taku ta yara, ki taimaka ki dafa min ita. Da kwai guda biyu da Allah. Wallahi yunwa nake ji tun safe ban ci komai ba. Ina sauraren ki. Na gode. Kai.
Za ki ga taliyar yara. Ai na san dama ba kya cin kuskus na dafa. Saboda dole in dafa abin da mijina yake so ya ci. In za ki iya cin shi a haka ki ci, in kuma ba za ki ci ba ki bari. Dan ba ganin taliyar yaran za ki yi. Zauna.
Basma! Basma! Bacci kika kwanta kike yi?
Ina kaina nake ciwo, ji nake kamar zazzaɓi.
Ayya, sannu. Na sarki. To koma ki kwanta ki baccinki. A ina kika ajiye mun taliyar?
Wallahi Umma ban samu na dafa ba, ina kan ɗorawa. Sai na ji cikina ya fara min ciwo sai na dawo na kwanta.
Haba Basma, kin san ku irin yunwar da nake ji a cikin gidan nan? Ban fa karya ba fa.
Yi haƙuri Umma, wallahi ba da gangan ne ba. Na gaya miki kaina ne ke ciwo.
Basma, dariyar me kike yi?
Umma ban yi dariya ba. Wataƙila daga waje kika ji dariyar ba a nan.
Basma.
Na'am.
Kar ki ƙoƙarin ki ce za ki rena ni a cikin gidan nan. Idan har baki san ni ba, ki tambayi mijinki. Ba na son reni. Kar kuma ki sake ki yi ƙoƙarin ki ce za ki rena ni a cikin gidan nan, domin ba za ki taɓa jin da daɗi ba.
Umma ban fa rena ki ba, kuma ni ban yi dariya ba fa.
Shikenan.
Wallahi ko ɗanki ma bai isa in dafa mishi ba, sai dai in za ki jira jikokinki. Idan aka dafa musu, idan da raguwa sai ki ci. A kawai ba gaira ba dalilin dafa miki indomie kika ajiye.
Honey, ina kike ne? To bari dai in je sweetheart kina. Umma. Me ke a cikin kicin ko na shana a hannunki?
Abinci zan dafa mana.
Abinci?
Eh.
Basma bata girki ba ne?
Eh ta yi, amma ta dafa abin da mijinta yake so ne.
To ai ni ban ce mata dafa abin da nake so ba. Kuma lokacin da na ce mata ma ni ina son kuskus, na gaya mata ba kya son kuskus. Da ta dafa ai da sai ta dafa miki wani abin daban wanda za ki ci.
To, dai ta dafa abin da take so kuma zan zauna ne da yunwa a cikin ciki na a cikin gidan tun safe fa nake zaune fa ban ci komai ba. Ai dole ne ko in fito in dafa.
My love. My love.
Da wacce ta haife shi ne. Ko za ki kore shi?
Amma Basma, me yasa da kika dafa kuskus baki dafa wani abu daban da kuma za ta ci ba?
Ni fa wallahi kaina na ciwo. Kuma idan mutum ya gama aikin farilla, lalurori yakan sa mutum ya ajiye sunna. Na riga na girka maka abinci wanda ya zama mun dole sai na yi.
Kai! Ka ji abin da matarka take faɗa. Yayi daidai, kin yi aikin farilla, kin yi aikin ki daidai. Shi kuma za mu gani idan ya tashi yin nashi farillan yana yin shi daidai ko baya yi. Jamilu, ina so a cikin minti 30 ka dafa min indomi guda biyu, ka dafa min da kwai. Ka kuma matse min 'ya'yan itatuwa kofi ɗaya ka kai min ɗaki. Ina jiran ka.
Ina kuma ƙarya ne, wallahi ba zai yiwu.
Ke yake ƙarya a wurinki, amma ni a wajena ba ƙarya ba ne. Tunda ke kina da imani kin yi naki aikin farillan daidai, bari mu gani shi yana da daidai yin farillar tashi ko kuwa ba daidai yake yin ta ba.
Wai ina za ka je ni da?
Zan je in girki.
Wai kai baka jin kunya ne? Tsaya tukunna ma. Ka taɓa yin girki ne a rayuwarka?
Ban taɓa yi ba, amma tun da ya kama wannan karan zan yi.
Ta yaya za ka je ka girka abin da ba zai ciwu ba?
Kin ga, girkin nan fa ya zama dole a kaina. Zan je in yi, sai dai idan na kai mata ta ce ba za ta ci ba.
Ba damuwa. Tsaya kawai zan je in girka mata.
A'a, to ai sai ta yarda. Dan cewa tai tana so ta ci girki na ba girkin ki ba.
Duk fa abin da nake yi cikin gidan nan saboda da daɗaɗa maka rai ne.
Yanzu kin dafa kuskus saboda ina ci. Ba sai ki dafa mata wani abin da za ta ci ba.
Kaina ciwo yake, zazzaɓi nake ji, duk jikina a mace yake, ƙafana da ƙyar nake ɗagawa fa.
Sai ka ce bai cutar mutuwa?
Ba za ka gane ba. Amma ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ana so in gaya wa Umma cewa ina da juna biyu ne.
Juna nawa?
Mamaki kake yi saboda na ce ina da juna biyu? Ai ba ni kaɗai nake kwana cikin gidan nan. Cikin ɗakin nan mu biyu ne muke kwana.
Ko da ke haka ne, gaskiya na sha jin labarin masu juna biyu. Akan ce wani lokaci suna fama da laulayi, wani lokaci kuma ba sa so ma a takura musu.
To kaga, dan Allah ka gaya wa Umma ya zama dole ta yi haƙuri da ni. Saboda kai ɗin ma ba za ka dinga samun duk abin da kake buƙata daga gare ni ba. Amma bari in je in girka mata kawai.
Haka ne. Juna biyu. Umma, duk abin da ke so ki gaya min, yanzu zan je in samu.
Ba wannan na saka ba Jamilu, girkin naka ne nake so na ci.
Umma, idan na girkin nan ba za ta ji daɗi ba.
Za ta ji daɗi ba, wace ce ba za ta ji daɗi ba?
Basma.
Oh, wato gwandaran ta yi fari da nawa. Ka fi son ka dadaɗa mata akan ni ka dadaɗa min ko?
Umma, duk abin da kika ga Basma tana yi ba haka kawai ba ne. Basma tana ɗauke da juna biyu, akan haka take yin duk abin da kika tana yi.
Ƙarya take yi. Ba ta da ciki, don ko na sati ɗaya ne zan iya ganewa. Kawai tana so ta nuna isarta ne a kanka. Ni da na haife ka ta nuna cewar ban isa ba. Shi ke. Basma, ƙarya kike yi. Idan shi mijin naki wawa ne, ai ba kowa ne yake da wauta irin tasa. Shi ne wato kika ce kina da ciki don ya ƙyale ki ki yi abin da kike so ko?
Umma, ai gaskiya ne tana da juna biyu, akan me za ta yi ƙarya? Abin da ta faɗa gaskiya ne. Umma, ya kamata ki haƙuri mu lallaɓa ta.
Iye. Mu lallaba ta kake so mu taru mu lallaba ta. Shikenan, na yadda ita ce take da gidan. Sai mu saka ido mu ga abin da ta ga dama ta yi.
Haba Umma. Haba Umma, wai me na miki ne? Ki fa uwar miji ce. Bai ma kamata ki dinga shigo mana ɗakin kwanciyar mu ba. Kin fa san ya kamata. Kin fi mu fa sanin ya kamata.
Au, na yi shiru ne na ɗauka za ka ba ta amsar abin da ta faɗa. Ashe ta fi ƙarfinka. Shikenan, ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfinmu. Shikenan, sai mu sa mata ido gaba ɗayanmu.
Ina za ka je?
Zan shi ba ta haƙuri.
Dakata, sai an jima kaɗan sai mu je tare mu bata. Da fatan dai za ka fahimce ni yanzu. Ka fahimci ƙoƙarin da nake yi akan ka, Jamilu. Ina son ka, ina baka matsayinka na miji. To bai kamata wai ina ji ina gani mijina ya shiga kicin ya yi girki sannan a ce ina cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba. Eh. Ta yaya zan bar mijina yana girki? Ina son ka mijina, ina matuƙar son ka. Kuma dole ne maka abin da kake so.
Shikenan. Na fahimci ki, kin san dai mahaifiyata ce abin da ya sa kenan.
Wallahi shi yasa ake samun matsala. Idan iyayen mazajen suna zama wuri ɗaya da 'ya'yansu. Saboda rashin fahimta irin haka. Haba, ta ya a ce na zo na yi bautar aure kuma in zuba ido ina gani ana bautar da kai?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wata Umma.
Yawwa.
An gama abinci, me za a kawo miki?
Banta kenan. Kin san komai. Ki zubo abinci kawai ki kawo, sai kin tsaya tambayar me za a zubo. Kuma wata nasiha da nake so in yi miki. Ku daina wasa da abinci Binta, ku dinga yin sa madaidaici yadda za a yi abin nan.
To ai Umma shi ya ce a dinga dafawa da yawa, in ya so ko da a ce an ci an rage, in ya so sai a ba almajirai.
Allah sarki. To a ita kanta ciyarwar ma da ake ai sadaka ce. Binta ba komai. Na gode. Allah ya albarka. Na gode. Kai, wannan yara. Abin da zan ce sai dai Allah ya biya ku. Ah, wa alaikum salam.
Hajiya.
A'a, Malam Amin, ha an shirya kenan.
Ina shirya zan fita, shi yasa ce bari in shigo a yi min addu'a.
Haka ne. Ta, Allah ya ba da sa'a Aminu.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya kare ka daga dukkan sharrin mai sharri.
Amin.
Allah ya tunkuɗe dukkan wani haramun da ka tunkaro ka.
Amin Hajiya.
Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin al'amuranka.
Amin, amin.
Allah ya tsabtace abin da kake samu, kake ci, kake sha, kake sutura.
Amin.
Dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin dan kashin ummati.
Me wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya ba da sa'a.
Hajiya, Allah saka da alheri. Na ce me za ki ci yau wanda za a dafa miki?
Malam Aminu kenan. Kamar yadda ka san muna da doka, ba kowane abinci muke ci ba. Likita ya tsara mana kaza za mu ci mu bar kaza. To ai haka ka san ita kanta mai ɗakin ka ta san komai.
Gaskiya ne.
Duk abin da yake na daga abinci na yarinyar nan ta sani, ni ba abin da zan ce sai dai Allah ya albarka.
To Hajiya, ba wata dai matsala ko?
Malam Aminu kenan, babu wata matsala.
Kai. To Allah ya saka da alheri. Hajiya, ina godiya fa. Irin yadda kike min wannan addu'a ina jin daɗi Hajiya. Wallahi wani lokacin ina shigo sai yanzu kamar kan in fita in baki.
To ban da abin Malam Aminu, ai shi ne ma ya zama dole. Ne ma ya zama dole.
Allah ya ba da sa'a.
Sai na dawo Hajiya.
To ai nema dole ne.
Madalla.
Allah ba da sa'a.
Na gode, na gode. Na gode, Allah ya saka da
Masha Allah. Allah ya kiyaye. Allah ya kare.
Ka san Hajiya babu abin da ta fi so irin ta ci dankalin Turawa, sai kuma ganye da kullum ba a raba ta da shi.
To amma to ina fatan dai komai da komai da akwai, ba abin da ake buƙata.
Akwai komai ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. Ba na son kullum a ce sai na maimaita miki, amma ba laifi ba ne. Abin da na saba faɗa shi zan sake gaya miki. Ba na son ranar da Hajiya za ta yi ƙorafi duk da bayi take ba. Kin san ni a rayuwata ba na son abin da zai sa Hajiya ta ɗaga abu.
Gaskiya ne ɗan Hajiya, kuma insha Allah za ka same ni Hajiya ba za ta taɓa ƙorafi a kaina ba.
Na gode. Mai sunan baba, ni zan tafi.
Abba, zan bi ka.
Ina kasuwar? A ka yi haƙuri, akwai lokacin da kai da kanka ma za ka je. Amma dai yanzu ka ɗan yi haƙuri, wata rana za mu je. Ka ji? Zan toma da kayan daɗi. Sai na dawo.
To shikenan, Allah kiyaye.
Haba Basma, ke da sanyi da zahiri in kin zo sai kin man fifita.
To yi haƙuri Umma, me kike son in yi miki yanzu?
Wallahi duk abin da nake so ki mani kin mani.
Ba abin da kike buƙata.
Babu abin da nake buƙata. Dan kin ga ke mace ce, amma kin yi min haihuwar maza 10.
Na gode Umma.
Duk abin da nake so ki ne mani ga biyayya. Na gode, Allah shi maki albarka, Allah ke ma ya baki wanda zai taimake ki haka.
Amin Umma.
Bari in tashi in je in yi alwala.
A'a. Alwala zaki Umma? Bari in je miki sa in sa miki ruwa a buta.
Yaki zanna, zanna ai haƙuri. Akwai ruwa a bayi. Ki yi haƙuri. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya baki wadda za ta yi miki biyayya.
Amin.
Na gode.
Jeta.
Na shiga uku. Ina?
Wallahi Lami ba za ki taɓa canzawa da wannan magagin baccin nan naki da kike yi. Ai Umma na gaya mini kina ɗaki kina bacci, na ce oh yau zan sha dariya. Ai ko gashi.
Amma wallahi ke banza ce Basma.
Mm.
Haba. Me yasa ba za ki tashe ni a hankali ba? Ni ban tsammace ki yanzu ba wallahi, ni na ma ɗauka Umma ce.
Oho, ni ce nan.
To daga ina haka?
Daga gidan Umma ta mana. A'a.
Oh, na manta yau fa Juma'a ko?
Da.
Yau ce ranar hidimar Umma.
Mhm.
Wallahi ni ban taɓa ganin mutum mai son mahaifiyarsa irin ki ba. Ko magana ba kya iya ɗaga muryarki kike yi mata, sannan ba kya iya kallon ko cikin idanunta idan kina mata magana.
Umma ta ce fa. Ko dai kin manta ne. Ba dole in ci da ita ba.
Haka ne. To an gaida 'yar gidan Umma. Ina surukarki?
Kina da matsala wallahi. Ana maganar mutane kuma kina kawo min wasu abubuwa daban. Ni ina ruwana da ita. Zamanta nake yi, wallahi zaman ɗanta nake yi, so babu ruwana, ba abin da ya shafe ni da ita. Ke, bari in tashi in tafi, mijina ya kusan dawowa, kada ya zo bai same ni ba ki kwance ki ki bacci.
A da Allah, da Allah tsaya. Ko fa abinci baki ci ba, ko ruwa baki sha ba, mun tsaya gulma.
Ke da Allah. Malama, zan je in sha a gidana yanzu in mijina ya dawo bana nan fa ban shirya mishi komai ba haka kawai. A'a, sai an juma ki. Ci gaba da baccin magagi.
A'a tsaya, bari in taka miki mana, ki tsaya.
Basma, sai yanzu? Me yasa zaki fita baki sanar da ni ba?
Wanda ya kamata na sanar, na riga na sanar da shi. Bana buƙata wani ko in gaya ma wani zan fita, saboda shi ya riga ya bani umarni.
Ai ni ma dama ba buƙata ta wai sai kin sanar da ni ba, amma dai ya kyautu ina cikin gidan nan Ki sanar da ni cewar za ki fita.
Gaskiya Umma kina takurawa rayuwata. Komai na cikin gidan nan sai ki sa ido, sai kin taɓa. Kicin ɗina bana magana. Komai sai da kika taɓa a cikin kicin. Komai! Gaskiya Umma kin san me nake lura da shi? Kina wuce matsayinki. Ba kyau. Kina wuce inda Allah ya tsayar da ke bai kamata ba.
Basma, yanzu ke biki dafa kin bani ba. A cikin gidan nan Basma, ni ba zan shiga in je in dafa wa kaina ba. Sai in zauna kenan da yunwa? Kar ki manta, Basma, ni ce fa na haifi wanda kike takama da shi ɗin. Don haka nan dole ya kamata ku ki ɗauke ni a matsayin uwa.
Uwata fa ta fi matsayin uwar kowa, sabida haka Umma ki daina haɗa kanki wai da uwata, ba na so. A'a. Ya haka Umma, kamar za ki karya min hannu.
Gaba ɗaya a cikin danginmu girmama ni suke suna daraja ni. Amma na fuskanci ke biki san girman babba ba ko kaɗan. Ba wanda baya bani girma. To abin da baki sani baki sani. Mijin naki da kike takama da shi, shi ya nemi da in zo in zauna tare da ku. Amma tun da na fuskanci zaman ba zai yiwu ba, zan tafi, zan bar muku gida. Tun kafin zuciyata ta sa in tsani ɗan da na haifa a cikin cikina, ya kamata in bar muku gidan nan. Don na ga nan gaba kaɗan ya rage. Ki sa mun ɗaya mun bori. Tun da ya aure ki, ya canza mini. Ba haka na san ɗana ba. Ina ganin gwanda in yi nesa da ku. Tun kafin ki zo ki sa ni in zo in tsani ɗan da na haifa.
Ga nan na kusa isowa fa, ina daidai kan kwana ne ma. Eh, dan yi haƙuri ga nan zuwa ne. Umma, Ina zaki ne haka da?
Me? Ban sani ba.
Umma ki yi haƙuri, in ma unguwa zaki je zan iya kai ki da Allah.
Ba na so, Jamilu ka rabu da mu mu tafi. Malam da Allah mu tafi kaji.
To Hajiya ba kya ganin inda ya zo ya riƙe ni yanzu idan na je na ya je ya ji ciwo fa.
Ka saki abin nan mu tafi Jamilu, kaji ko? To.
Wannan fa sauri ne muke ba makaranta ne nake son tafiya ba.
Kai, baka san dangantaka ta da ita ba, ka shiga tsakani. Ka shiga.
To ai gaskiya ya faɗa yanzu da a ce na je na sauke ta ka san adadin mutanen ma da zan ɗauka ne?
Umma, da Allah ki haƙuri, wai jakan nan da kika ɗauka ina zaki kai ta?
Zan koma can wajen ‘ya'yana, zan koma kusa da su.
Ki haƙuri Umma, dan Allah ki haƙuri.
Jamilu, na ce ka rabu da ni. Kawai ka kauce ka ba mu guri mai tafiya.
Yawwa ni ma abin da nake saboda in a ce ma na biye ta wannan tsayuwar da yanzu fa na je na ajiye kuma na ɗibi wasu.
Kaga malam da Allah
Da Allah.
Umma.
Ka ƙyale mu fa Jamilu, ka ƙyale mu mu Ba na so.
Umma.
Kamar ka tsaya wani wuri tun ɗazu ka ce mini kana kan kwana.
Me aka yi wa Umma? Na ganta a bakin titi tana tsaye kuma ta shiga adaidaita sahu ta tafi.
Kai dai mu shiga ciki, wannan magana ba zai yiwu a nan ba. Ka ji mijina, mu je.
Bismillah.
Eh wallahi ban san abin da na yi mata ba. Haka kawai ina dawowa sai ta ce ita ba za ta zauna a gidan nan ba. Ba za ta iya ta ga wasu abubuwan da take gani ba ne kuma ban san me take gani ba. Saboda kawai ina ga na fita ban sanar da ita ba. Wai ban nemi Izini a wurinta ba kafin na fita. Da ita masifa sai ta ce ita za ta tafi. Kuma ni ina ga izinin nan wurin ka zan nema. Kuma ka riga ka bani izini ka ce an fita.
Yanzu wannan shine kaɗai hujjarta na tafiya?
Shi ne dai dalilin da ta ce. Amma ban san ko akwai wani abu ba.
Wanda ma da ta tafi, in dai dan akan wannan ne, saboda zamanta a can yafi zamanta a nan. Idan tana can duk abin da take buƙata zan iya kai mata. Mu ma kuma za mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya mu yi walwala a gidan mu yadda muke so.
Dama abin da nake so ka fahimta kenan. Amma tunda ka fahimta shi kenan.
To bari in je in same ta ba ta haƙuri.
A'a, ba dai yanzu ba wallahi. Haba, haba Jamilu, yanzu fa ka dawo kuma da yunwa ka dawo ka ci abinci. Kuma ka ce kawai za ka tashi ka je ka same ta. In ma na barka ka tafi, wallahi Allah ma sai ya tambaye ni.
To amma kin san idan ban je da wuri ba, kar ta zo ta ji haushi.
Eh, na san baka son bacin ranta, amma ni dan ma ya kamata kuma kai ma ka guji bacin rai ɗina. Kuma wannan abin fa, yanda baka so ka bata mata rai, ni ma bana son abin da zai bata maka. Saboda haka ka zauna ka ci abinci ka huta, sannan in kana so ka je wurin ta.
Hai.
Bari
Basma kenan. Gaskiya na gode wa Allah da ya bani mata da take matuƙar sona. Bari in jira ki a dining table.
Bari in je in ɗauko.
Kai, tashi. Ni kan shiga zan yi in kwanta. Ka saba doguwar hira a wajen iyayenka. Ka sani sarai gobe da makaranta.
Ba na jin bacci.
A'a, to sai ka zauna.
A kai Tahir, tashi ka je ka kwanta.
Abba, ba na jin bacci.
Kai ka tashi ka je ka kwanta.
A'a Aminu, banda tsawa.
To ai Hajiya, ya gobe da makaranta ba ya zai zauna yana musu da ke.
Banda abinka, shi wannan yaron wani musu ya sani?
Hajiya, sai da safe.
Au, na manta. Gobe idan Allah ya kai mu, za ka kai ni gidan ƙawan nan tawa mu gaisa. Dan mun kwana biyu ba mu gaisa ba.
To Allah ya kai mu.
Yawwa, to shikenan.
To Hajiya, sai da safe.
To sai da safe. Tahir, ba kai wa baban nan naka sai da safe ba.
Sai da safe.
To sai da safe.
Allah ba mu alheri.
To ya ke kina jin baccin ko ba ke ji?
Ni ba na jin bacci dan ni yanzu ma za mu fara hira.
Wannan waya wata ran dai sai na ɗauke ta. Tashi ki samun kallo.
Ta.
A gaskiya Aminu, ban taɓa ganin mutum mai biyayya kamar ka ba. Ban taɓa ganin wanda yake wa mahaifiyarsa biyayya kamar yadda kake yi mata ba wallahi.
Binta kenan. To ai aljanna ta nake nema. Kin ga ko wajibi ne a kaina duk abin da ya kamata in yi mata na kulawa in yi. Mutane fa ba san wace ce uwa ba.
Gaskiya ne. Saboda yanzu a kullum babu wanda Ummarmu take ba da labari irin ka. Har zagin yawan Umar take yi akan cewa baya mata irin hidimar da kai kake mata.
Wato Binta, da mutane sun san matsayin iyaye a wajen mahaliccinmu, da ba su yi sake wajen kyautata musu ba. Saboda muhimmancin iyaye a waje da dama a cikin Alƙur'ani, kina ganin irin yadda Allah yake magana duk inda ya ce a bauta masa, kada a yi masa shirka. To abu na biyu zai yi umarni a kyautata wa iyaye. Musamman mahaifiya irin yadda Allah ya ware ta ya yi magana a kanta. Saboda haka Binta, in mutum bai kyautata wa mahaifiyarsa ba, wa zai kyautata wa? Shi ya sa Allah a cikin Suratul Ahqaf ya yi magana akan biyayya ga iyaye.
Gaskiya ne.
A bari in gaya miki wani abu. Duk mutumin da ya nuna yana so na, matuƙar baya son mahaifiyata, to ni a wajena ba mai ƙaunata ba ne. Bari in baki wata sata ansa. Ko ke kanki Kowane ne idan yana so ya ci ribar zama da ni, to ya so Hajiya.
Hajiya ai tawa ce.
Kai, Aminu kenan. Sannan kuma sai ka ce wacce ta taho da kafarta, mutumin da ya sauka a mota.
To ai Hajiya, ai akwai tausayawa. Ni da inda ba za ki damu ma ai Hajiya, ƙaran ɗauke ki a hannuna in ƙarasa da ke cikin gida.
Haba haba haba, ɗauka kuma Aminu.
Eh.
Kanan nan kaf muke zagaye ta da wannan kafar.
Baba kenan. To lokacin kanan gaba ɗaya nawa take? Lokacin kanan ai ɗan ƙanƙanin gari ne.
Duk da haka dai akwai tafiya.
Gaskiya ne. To mu ƙarasa raka ki ko?
To yanzu abin da nake so da kai, tare za mu shiga da kai sai ku gaisa.
To gaskiya ne. To to to.
Ka san kun kwana biyu ba ku gaisa ba. Ka san ɗan Aminiya kamar ɗanka ne.
Gaskiya ne.
Eh, sai mu ƙarasa.
Hajiya Karime, yanzu jiki da sauƙi. Da kwanakin baya ne da baki same ni zaune haka ni kaɗai ba.
Ikon Allah, ina can ina faman fargaba. Na ce yanzu idan Hajiya ta tafi, to kuma wa zan samu ya maye min madadinta?
Aminu, ka ji baba taka. Sauran mutuwa yake yi fa. Kuma mutuwan nan ba barin mu za ta yi ba.
To ai mu Hajiya mun fi son ma ku ƙara shekara 50 nan gaba.
Ko kuma ai ba za ku samu 50 nan gaba ba, balanta namu. A yi mana addu'a dai Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani.
Ni Hajiya zan koma mota in jira ki.
To Aminu.
Eh, ga wannan sai a bata.
To wannan abin da za a bata ne?
Eh, sai a bata.
Ai Aminu, na ji kuɗin ba ɗan nauyi sosai. Nawa ne?
10,000 ne.
A'a ba Aminu.
A ƙara.
A ƙara, a ƙara.
To ga wata 10.
Ka san ɗazu mun tsaya kamar mu sai ɗan abin nan kuma na aririce ka na ce mu dai tafi a bari.
Sai kun fito.
Yawwa, to shikenan.
Allah ya ƙara sauƙi Hajiya.
To Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Wannan hidima haka?
Allah ya albarka.
Haba Aminu. Ma haka Aminu?
Baka sani ba, ni ma ba daɗewa zan yi ba.
To Allah ya saka maka da alheri.
Yanzu zan fito.
Hajiya, wannan ɗan naki Aminu ɗan albarka ne. Allah ya masa albarka. Allah ya kare buɗe. Na gode, na gode, madalla, na gode, Allah ya albarka.
Aminu. Malam Aminu kenan. Allah sarki.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri, wallahi ban san kin fito ba.
Na fito Aminu, na tsai da kai, haka fara bacci.
Haba Hajiya, ai idan ma baki gama ba Hajiya, ki koma ku gama hirar ku daga nan zuwa dare sai in kai ki gida.
Hirar dai mun yi ta, irin hirar da muka yi lokacin da muka ɗauka muka hira, muna hirar nan ai ya isa. Saboda haka yanzu ka maida ni gida, kai ma ka tafi gurin harkokinka.
Hajiya kenan.
Kai ma ai kana da buƙatar tafiya gurin harkokinka, ai ba a tsaye da kai mu kare a nan ba.
To bismillah, bismillah.
Yanzu in ba dan Allah ya sa mahaifinku ya bar wannan gidan ba, da sai dai koma gidan iyayena kenan.
Ki yi haƙuri Umma, wallahi wallahi bata isa ba.
Babu wata mace da za a auro ta a cikin gidan da za ta iya hana ki zama gidan ɗanki. Kai ko da ko iska ne da ita, sai na kora shi ya koma daji.
Shi fa ya nemi da in koma gidan in yi wata guda. Ba a san raina na koma ba, saboda ba na son in nesa da ku. Barin ma ya kamar Nasir da ba hankali ne da shi ba.
Umma, ina wuni? Rayya, ba mu guri, za mu magana.
Ba inda ‘yata za ta.
Umma, ai ni ma ɗanki ne, kuma ni ne babba a kanta. Akwai magana da nake so mu da ke ne.
Duk muhimmancin maganar da za ka gaya min, ka faɗe ta a gaban Rayya, ba inda za ta.
Na zo in baki haƙuri.
Ba abin da kai mini, ka tashi ka koma gun matarka.
Haba yaya, saboda Allah yanzu akan wata banza har za ka dinga bari Umma ta dinga zidda hawayenta?
Ke? Mata ta ke ce banza? A gabana? Wato idan za ki iya buɗe bakin ki ce matata banza, ni ma ban tsallake ba za ki iya gaya min kenan.
Kar ka sake ka taɓa min ya. An faɗa mata mana. Banzar ce sai menene? Matar da bata san darajar mahaifiyarka ba, ta ɗauke ni 'yar aiki a cikin gida, take ci min mutunci? Kai kanka ta yi min gori fa da arzikinka, da kai kanka kuma ta min gori akan haihuwarka kamar ita ta haifa min kai?
Kuma ai wannan shine dalilin da yasa kamata ma ki so ta. Saboda tana son ɗanki. Kuma idan kika nuna cewa gaskiya ba kya son matata, ni gaskiya biki mun adalci ba saboda ni ina son matata kuma tana so na.
Kai, amma gaskiya shedaniya ce.
Ke?
Allah tsine mata albarka.
Mata ta wuce shi mata ta wuce shi ɗani.
Kar ka sake ka taɓa min ya. Me yasa ka mare ta? Eh? An faɗa mata an ce shedaniya.
Umma, ni kika mara ba.
An mare ka ɗin. An faɗa mata shedaniya ce. Mai raba zumunci. Ka dai ji kunya Jamilu. Ba kai sa'a aure ba. Ka auro wacce za ta karkata alƙibla ka zuwa wutar jahannama.
Matata tana sona. Ya kamata a ce duk matar da take sona, ke ma ki so ta. Umma, ki daina zuwa gidana, dan Allah dan Annabi, ki daina zuwa. Duk abin da ke buƙata zan miki. Kawai ki kira ni ki gaya min. Ko mai girmansa ko ina yake zan nemo miki in kawo miki. Amma zuwan ki gidana ba abin da yake karawa illa fitina.
Allah ya ganar da kai gaskiya. Allah ya ganar da kai gaskiya. Allah ya ganar da kai haƙƙin uwa da matsayinta. Don baka san matsayin uwa ba, baka san wace ce uwa ba, ka tsinci kanka ne kawai a haife. Kai co, akwai abubuwa da yawa da jariri ba zai iya tunawa ba. Akwai abubuwa da yawa da yaro ƙarami ba zai iya ganewa ba. Akwai abubuwa da yawa da balagaggun mutane irin ka shashashai da ba za su iya hangowa ba. Allah ya shirye ka.
Ki haƙuri Umma. Wallahi sai na rama miki. Sai na rama miki, sai na sa ita ma ta zidda hawayenta kamar yadda kika zidda naki. Dama ni bana son ta, na tsane ta tun lokacin da na ganta bata yi min ba.
Ki haƙuri Rayya. Shi kuma irin
I miss you so much.
Welcome, welcome.
Thank you, guys.
Duk duniyar nan babu wanda nake so kamar ɗana.
Ka so naka duniya ta kishi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Dan ubanki ki gaya min nace wanda yake. Ba za ki faɗa min ba? Me haka?
Fyaɗe aka yi mata.
Ai an riga an cuce mu.
Wai me akan wai yar wai taki ne? Yarinyar nan fa ba fatirsa ta tafi nake ba.
Maraba, marhabin zuwan wani sabo. Shalele sha kallo, sha bege sha ambato, hasbiya kashe da idanu.
Littafin Bakin Alƙalami.
Ki fa ba yarinya ba ce. Ki riga kin san abin da nake nufi.
Idan har kai ba gagarumin abu ne a wurinka ba, to ni a gurina gagarumin abu ne.
Dama ni tun farko ba zancen aure ne ya kawo ni wurin ki. Sha'awar ki ce ta kawo ni wurin ki. I love you. Mai mai mai.
Littafin Bakin Alƙalami.
Soyayya ta saka mu mun fara kama ɗaya.
Da kinki kin washe ni mun zama iri ɗaya.
Farin cikin ka ke saka ni in yi dariya.
Ki murmushi na ganki mai ado da kwalliya.
Ka bani suna baka min yi musaya.
Ƙaunar ki na riƙe ta zama uzuri.
Dole na ce maka sha begina in ka riƙe mini alƙawari.
Babe International.
Kai kawai ‘yata ciki?
Eh man, ni ne mana, to me?
Oh my soul. Da wayanka da komai.
Wallahi daɗi ma ban san za ta bari cewa ta yi ciki ba.
Abin da zaka ce kenan? Yanzu babu wani mataki da zaka ɗauka akan yattawa?
Tushen labari Hafsat Eladan, tsara labari Shafi'u Dauda Giwa, shiryawa Abba Abubakar Babaye, ɗaukar nauyi Fatima Muhammad Salisu, ba da umarni Ali Gumzak.
Littafin Bakin Alƙalami.
Ba ƙaramin daɗi na ji ba da daɗi ya tafiyar nan. Kinga yanzu kafin ya dawo za mu saka ta wahala sosai a cikin gidan nan. Koya.
Ni baka san ta sanda yana cikin gidan nan hankali na a tashe yake ba, har Allah Allah nake fita.
Ƙaryan yaro ya a gidansu in ya fita waje ya zama nama. Ni ne na bara, ni ne na bana, ni ne na shekarar basasa.
Turƙa shi, haƙuri gandun annabi, manominka baya nadama, don ko baya fari baya kamfa.
Goggo, idan weekend ya zo koma zan yi saboda na faɗa direba ya zo ya ɗauke ni.
Waya kuma mai wannan sunan?
La goggo, weekend fa ba sunan mutum ba ne, ƙarshen mako ake nufi da weekend.
Noun is a name of anything.
Lalle ashe dai kanka na kawo wuta sosai.
Ai shi ilimi yana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam.
A cikin rukunin ƙirƙirarrun labarai, a kuma zubi da tsari irin na masana harkar gabatarwa wani sabon fasalin fina-finan Hausa. Bala Anas Babin Lata, wato shahararren marubucin nan da duniyar marubuta ke alfahari da shi, ya darkako da wani ratsatsen fim mai suna Nisan Kiwo.
Irin wannan tunanin naki su suke sanya mu in ƙara son ki a cikin zuciyata.
Aminu, idan da alƙawari, birni bai fi ƙarfin ka ba.
Baki ji abin da masu magana suka ce ba ne? Suka ce ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta bi akwashi fashewa za ta yi.
Shin a cikin zuciyarka kana jin akwai wata rana wacce za ta zo za ka iya juya soyayyarka zuwa wata bayan ni?
A cikin ranakun da suka rage kafin tashin duniya, ba na tunanin akwai wata rana da za ta zo guda ɗaya wacce zan juya miki baya.
Idan an ga alamun shubuha ko wani abu mai rikirkitarwa, tun kafin abin ya lalace a zo a yi magana.
To hukunci mai tsauri zai hau kanka.
A lokacin da rayuwa ta zarfafa kuma hankali ya hargitsa, soyayya ta tumbatsa, to haƙuri shi ke ƙara niƙa, wai ba yawan waƙa ba.
A gani na wannan gidan naka ba wani babban gida ba ne da za a ce mutane sun bata a ce ba a gansu ba.
Kowaye mafi kankantan abin da zai koma, zai koma kamar kiyashi.
Maraya sauran tuwo.
Kar ka ƙici, kuma kar ka bar shi ya bushe. Sai abin ya kasance lafiya lau, mai gari goro, talaka da mata uku.
Ko ka san ni wace ce ma kuwa?
Wace ce ke? Banza ce.
Nisan Kiwo.
Wasa na dandali yana da daɗi, nisan kiwo da nisa za mu tafi ko ba za mu dawo ba. Tafiyar masoya a sannu, mai garaje ba za ya kai ba.
Mai rabo, mai rabon shan duka za ya ji gobe yi komai ba. Bari ya sai da bakwarya in akushe ta ba za ta fashewa. Da na sani babu daɗi a gwan haƙi san ba mi daidai ba.
Fiko fikon wasa na dandali yana da daɗi.
Matan auren ma ba kulle suke ba abin ne, balantana su yara 'yan mata.
Shi ya jawo ‘ya'yansu kuma suke jawo musu abun kunya.
Nisan Kiwo.
Nisan kiwo, nisan kiwo, nisan kiwo.
Nisan Kiwo. Square Media Art ne suka shirya. Tushen labari da tsarawa Nasiru Gwangwazo. Daukar nauyi Ali Gumzak. Jami'in shiri Abdul Aziz Dan Small. Rera waƙoƙi Nazifi Asnanic, Ibrahim Ibrahim, Abba Fido. Ba da umarni Bala Anas Babin Lata. Nisan Kiwo, ne muna ka sha kallo.
Sannunku da zuwa, baki muka yi haka? Sannunku da zuwa.
Sannunku da zuwa. Baki kuka yi, amma ba baƙin alheri ba ne.
Dan Allah, daga ina tambaye ku daga ina kuke? Kuma me kuke nema?
Ku faɗa mata su wane ne mu, sannan kuma ku sanar da ita illan mu.
Mu gobara ne. Duk gidan da muka faɗa ruwa baya iya kashe.
Attention. Gobarar Mata. Gobarar Mata. Princesses of darkness on the rampage. They are Beelzebubs. They are Lucifers. They are Mephistopheles. They are strong, rich, and influential. They are out to distract, destroy, and disappear.
Idan har aka bani dama wannan ya zama daman ƙarshe, in na kasa, kin ga ai shikenan, duk hukuncin da ya yanke da ni.
Me ne alaƙar ku da Murjanatu?
Murjanatu ya ce a cikin ƙungiyarmu.
Wace ƙungiya za ki tara kiwo mata alherin da Islama ba ta yi musu ba?
Mai Gadon Zinari Movies resurfaces stronger than ever with this qualitative movie, Gobarar Mata. Gobarar Mata. Gobarar Mata.
Wannan irin aikin tabbaci ne. Wace a fito da wannan kayan?
Muna shirin lalata wannan auren. Me kuke takama da shi?
Kwantar da hankalinki. Idan duka yake so ligi-ligi za mu barki a gidan nan. Kike na hanzari.
Bari na tabbatar muku da cewa ba za a yi bikin nan ba. Bari na tabbatar muku. Zaki! Zaki!
Dakata, zaki, dakata. Aikinku yana kyau, amma ba haka za ku yi ba.
Yawwa!
No to love, no to friendship, no to peace, no to unity, no to religion, no to marriage. They detest all with passion. Gobarar Mata.
Yawwa, a ci gaba da bugu.
Gobarar Mata. Gobarar Mata.
Kin taba ganin gobara ta kama a gidan auduga ya mutu a sauƙi?
Ku daga ɓangaren ango kuke ko ku daga ina kuke har kuke magana wani za a fasa aure?
Mu gobara ce daga kogi wacce ba a iya kashe ta. Tsiron tsakiyan kan dutse wanda ba a iya nome.
Gobarar Mata, a Bilkisu Mai Gadon Zinari movie. Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina za ku da ita?
Saka ta mana hajiya, ki sai ta. Zaki.
Allah, na shiga uku, dan Allah yan nake.
Gobarar Mata. Watch it and get thrilled, informed and entertained, but don't touch it, it will burn you.